A matsayinku na matasa, kun san cewa za ku iya taimakawa wajen gyara al'ummarku? Akwai matasa da dama da ke ba da gudunmuwa daban-daban don nuna wa 'yan uwansu matasa yadda za su iya zama mutane na gari, yadda ya kamata su tafiyar da rayuwarsu da kuma yadda matasan za su iya haɗa kai wajen magance matsalolin da al'umma ke fuskanta. Kuma ana samun results sosai fa. Yawancin lokutan mukan yi tunanin cewa na gaba da mu ko kuma hukumomi ne ke da alhakin gyara al'ummarmu. Amma mun taɓa tunanin cewa mu kanmu za mu iya yin wani abu to make a difference, wato komai ƙanƙantansa kuwa? A yau za mu je yadda za ku iya yin hakan daga wasu jajirtattun matasan. Kamar ko da yaushe, sunana Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani. Salamu alaikum masu kallon mu, barka da warhaka, da fatan kuna nan kalau. Yau filin na matasa ne. Kun san Hausawa kan ce yara manyan gobe. Idan aka ce manya, wato ana nufin iyaye, malamai, jami'an gwamnati da dai sauransu. Wato dai duk abin da ya shafi ciyar da al'ummar gaba. To wannan duk yana hannun waɗannan manyan na gobe. Amma kun san cewa tun kuna matasa za ku iya shiga wannan jerin na masu gyara al'umma kuwa? Ba sai kun jira manya sun yi muku ba? A arewacin Najeriya akwai misalai daban-daban na irin waɗannan matasan. Alal misali, Sabiha Hussein wacce ake kira Soul Unraveled da Mr. Khalifa aka Uncle K, waɗanda duk ke ƙoƙarin yin ayyuka don ciyar da al'ummar su gaba. A yau batun da za mu yi magana kenan kai tare da wasu matasan guda biyu da su ma suke matuƙar ƙoƙari wajen gyara al'umma ta hanyoyin abubuwa daban-daban. To da farko dai zan gabatar da Hauwa Liman, tana da gidauniya mai koyawa matasa yadda za su iya ciyar da kansu da al'ummominsu gaba. Sannan ita ce mai baiwa mataimakin shugaba Tinubu wato Kashim Shettima shawara kan duk abin da ya shafi mata da matasa. Sannu da zuwa, Hauwa. Sai kuma Muhammad Rabiu Ɗantani wanda aka fi sani da Young Ustaz. Shi dai matashi ne mai yawan tofa albarkacin bakinsa kan yadda za a magance matsalolin da ke addabar al'ummarmu da ma yadda matasan za su iya zama abin alfahari a al'umma. Yana kuma cikin wata ƙungiya wacce ake kira Men's Circle, inda matasan maza ke zama su tattauna yadda za su iya gyara al'umma. Sannu da zuwa, Young Ustaz. Amma sai na ga ka cire Young ɗin a sunanka yanzu, me ya faru?
Girma ya zo.
Girma ya zo? To masha Allah. To bari na fara da ke Malama Hauwa. Kin yi akalla shekara 10 kina yin ayyukan da wato ayyukan bunƙasa matasa da kuma al'ummanmu. Me yasa kika fara wannan gidauniyar taki?
Ok, to alhamdulillah, abin da ya sa na fara wannan gidauniya tawa zan iya alakanta shi da aikin da na samu kaina ina yi, saboda alhamdulillah ba kamar yadda wasu suka daɗe suna neman aiki kafin su bayan da suka gama jami'a ba, ni na yi dace ina gama bautar ƙasa na kuma samu aiki da hukumar yi wa ƙasa hidima. So wannan aikin da na yi a farko lokacin na shekara kamar 4 zuwa 5 haka zuwa 6 ya bani dama na yi ma'amala da matasa daban-daban daga ko'ina a Nigeria, harshe daban-daban, addini daban-daban, yare daban-daban. Na fuskanci ɗabi'unsu, na fuskanci yanayin mu'amalarsu da yanayin jajircewarsu. So lillahi wa rasulihi, wannan abun zan iya cewa shi ya zaburar da ni, saboda na fuskanci wani nakasu da muke da shi, musamman matasanmu na arewa. Ba mu cika zama a camp ɗin ba. To sai na zauna na yi nazari, na ga gaskiya ana barin mu a baya, kuma abubuwa ne da matasanmu za su samu ci gaba, su gina kansu, su kuma ba da ci gaba. To sai na ga yana da kyau mu fito da wani tsari wanda za mu ringa faɗakar da su, muna tsora su akan tsarurrukan da ya kamata.
To masha Allah Hauwa, zan so in ji me ake yi a wannan gidauniyar taki a yanzu, tunda watakila yadda kuka faru yanzu abubuwan naku sun dan sauya, amma bari mu je wurin Muhammad. Muhammad, kai matashi ne mai yin ayyuka daban-daban da kuma tofa albarkacin bakinka abubuwa da suka shafi al'ummarmu, musamman arewacin Najeriya. Shin Me ya zaburar da kai kaga ya kamata ka fara yin hakan?
To, bismillahir rahmanir rahim. Wato Madina, duk wanda ya tsinci kanshi a irin al'umma irin tamu kuma ya san me ke faruwa a duniya a yau da sauran sassa na faɗin ƙasar nan, dole ya tashi cikin ɓacin rai. Nakan ce wa mutane wani zubin in ka ɗora matsalar arewacin Najeriya ma sai hankalinka ya tashi. Wato ka zo ka taso kanka cikin matasan da ana Lagos suna Maiduguri, wato duniya ta yi gabas sun yi yamma. Kana ganin ci gaba a wasu guri. Ba abin da kake kwaɗayi irin ka ga kai mutanen ka sun sami irin ci gaban nan. Mutanen nan naka kuma aka zo aka samu suka tsinci kansu a wani yanayi na inda aka dosa ba ma su san ina duniyar ta dosa ba. Na biyu, lalacewa da taɓarɓarewa. Alhamdulillah, na san wani abin ya samu asali ga tun inda duniya ta faro, tun farkon zuwan karatun zamani da fikira an mana nisa, saboda alhamdulillah kakanninmu ba su ansa ba boko da waye-waye. Amma har yanzu a zamanin nan ga inda duniyar ta dosa, mu matasanmu kuma sun yi wani ɓangare na daban. Ba inda muke so, ba wa inda muke so kamar namu. Kuma abin da muka sani shine ko mun ki ko mun so, matasan nan su ne manyan gobe. Abin da ɓacin rai ka je ka ga matasanka sun ɗauko hanyar lalacewa. Ka tashi ka ga matashi na shaye-shaye. Ka tashi ka je unguwa ka ga matashi bai sana'a. Za ka ga matashi shekarar shi 25 amma yanzu ba abin da ya sa gaba sai maula. Tun da matashi ba ma ka iya ma riƙe sana'a ba, ballantane wa'inda mutanen fa da kake son ka taimakawa. A'a, hanyar ma su ɗauko hanyar da za ka taimaka musu ba su ɗauko ba. Idan aka ce mutum yau kafinta ne, yau ka zo kana neman abubuwanka kana gani a cikin birni ko wani abu, yanzu aka ce a ina da wani kafinta a unguwar mu zo, amma ina irin kin je kin taso matasa ba su san ina aka dosa ba. Wani daga ƙwallon layi sai shiga lungu sai kango, daga nan an fara shaye-shaye. To irin wa'innan abubuwan in ka taso kana ganin irin wannan abu ne da dole ya ɓata maka rai. Dole ku dinga ganin mutane wani lokacin mutum na fitowa na magana cikin ɓacin rai da rayuwar da ka tsinci matasa, kuma matasa maza da mata, ba sana'a ba karatu. Mutum bai san ina ya dosa ba, bai san hagun shi ba, bai san daman shi ba. Madina, in ka taso a rayuwa cikin al'ummar da ɗan adam bai karatu bai sana'a, to me zai yi? Dole ki ga rayuwa ta taɓarɓare. To shi sa wannan aiki da kuke ganin muka ɗauko da kullum burinmu mu wayar da kan al'umma. A'a, ku zo a gudu tare a tsira tare. Ba fa ni za ka mawa ba. A'a, kai kanka ne kawai ka inganta rayuwarka domin wata rana a kalli yankinmu a ce mun ci gaba. Mu kawai shine buƙatar mu. To shi sa za ki ga wani lokaci har muke kike ganin mu cycle ɗinmu na matasa ne da kowa na da abin yi. Amma mukan zauna mu ga aƙalla wannan karan ya za mu inganta rayuwar wane. Wane ta ɓangaren rayuwarka ya za mu baka. A'a, wane kana son siyasa ya za mu taru mu da mu ɗaga, domin muna son mun san dolen dole a ƙasar nan wata rana dole ka zama wani. Ko dai ka ƙare a mai gadi, ko ka ƙare a shugaban ƙasa, ko ka ƙare a tsohon likita, ko ka ƙare a malami, dolen dole ka girma ka zama wani abu. So shine muke son matasan mu inda ake girma a ci gaba a yi nisa a rayuwa. Fikirar da Allah ya maka, muna da masu basira amma ba a san ina aka dosa ba ne. Ba a san ina aka dosa ba ne. Mentorship abin da Bature yake cewa, ba wanda ke guiding mutane. So wannan halin da muka tsinci kanmu shi sa kike ganin kullum muke gwagwarmaya ina za ka samu dama ka jefa matasan ku, ina za ka wayan musu da kai. To shi sa kike ganin muka dage cikin irin wannan lamarin ba don komai don muna son mu ciyar da arewa gaba.
Amma Muhammad, kana ganin kwalliya na biyan kuɗin sabulu kuwa?
Gaskiya a wasu lokutan kwalliya na biyan kuɗin sabulu, wani lokacin baya yi. Dama da rayuwa duk abin da zaka fuskanta sai da ƙalubale. Manzannin Ubangiji ma da ya turo su ba wanda bai samu ƙalubale ba. Namu ma har jifan shi akai, sallallahu alaihi wasallam. So abin da nake son ki gane yanzu, akwai abin da misali zaka ɗauko na zamani ne, kai fa ka gani ne a birni, ka ga duniya ana son a ci gaba. A'a, matasan arewa wani sai ya ce ka ɗauko Yahudanci, wani ya ce kai baka yarda da Allah ba, wani ya ce muna fuskantar irin ƙalubalen nan, kai wane kaman boko ta fara maka yawa. Ina nufin mulki maganan typical ɗan arewa ne, kuma shi bai bokon bai na addini, bai fika bokon ba, bai fika addini, bai fika sana'a ba. Sai ka hango abin duniya ka ce wane ya za ya kaza, sai ce wallahi ku ƙyale wayancan su ƴan boko. Saboda me? Akwai irin ƙalubalen nan, amma koya ne ba a rasa nagari a cikin al'umma. Koya ne in ka samu ɗaya, biyu, uku suka gyaru, in kai targetin mutum 100 ka ci riban mutum 10, za ka ga ka samu riba. Kwanan nan muka yi wani empowerment na mata 500 matasa, yes, don mu koya musu sana'a. Yes. Annan muka kai da muka kai abin, amma empowerment ne, ya zaki koyi sana'a, ya zaki inganta sana'a ki dan zamanin tadda turaren wutan da kike yi a gan shi muka zo har ruwa ake ba su, har abinci da nama ma wasu baci a gidansu. Amma at the end of the day za ki ga wasu na zuwa ta tambaye ku, a to su me za a ba su, za a ba su jari ne? Wanda ka zo aka koya miki sana'a, Muka tabbatar gurin da aka kawo koya miki sana'an nan, sai da aka kawo ki guri mai AC ma, aka baki abinci breakfast, aka baki tea da safe da snacks, da rana aka baki abinci, aka baki shinkafa. Amma sai na lura wasu hankalinsu gaba ɗaya ku 500 fa mindset ɗin gaba ɗaya, at the end of the day wai za ki ɗauki 3,000 ko 10,000 ko 100,000 ki bata jari ne, nan ne goal ɗinsu, nan ne target ɗinsu.
Mm, tabbas.
Kuma to in kika ga jahilci da ya mana mugun dukan tsiya a arewa, shine aka samu irin wannan naƙasu. Wani abubuwan zaka ga da kuɗi ma wani zai biya ka kamai, amma zaka zauna kana ma wani kyauta. Zaka zauna kana ma wani kyauta, amma wani duk inda zai biya gwaggwabe maka gwiwa yake, saboda me? Rayuwar ba a san ina aka dosa ba. So zan ce miki kwalliya na biyan kuɗin sabulu, zan ce miki abin akwai gajiyawa. Zan ce miki kwalliya na biyan kuɗin sabulu, amma akwai ɓacin rai. Amma aiki ne da in ka ɗauko dama sarga gwagwarmaya haka ta gada.
A hankali.
Dole in ka san me yasa ka fara, ba za ka daina don irin waɗannan ƙalubalen ba gaskiya.
To amma kina ganin matasan nan suna kai labari kuwa? Saboda wasu kan zargi cewa wasu matasan, kisan dama yawancinmu matasa ana ganin kamar ba mu isa ba, ba mu kai ba, ba mu san me muke yi ba. To shi yasa wasu suke ɗan karaya da su ce oke su saka matasa a cikin harkokinsu. Wasu daga cikin matasan sai a ce ai da sun samu matsayi shiru kake ji. Ya haka?
To gaskiya ba zan iya cewa haka ne ga baki ɗaya ba, saboda me? Ya danganta da wani irin matashi ne asali dama tun farko.
Good.
Kin ga wasu matasan dama can sun saba da gwagwarmayar, kuma ya danganta da personality ɗin mutum shi karan kanshi.
Mm, mm.
Kin ga wani dama ya saba da gwagwarmayar, abu ne wanda dama can yana yin shi, kuma ya samu dama, kin ga zai amplifying ɗin shi ne, zai ƙarfafa abin da yake yi. Wasu kuma a'a, idan suka shiga za su ga kamar yadda ake cewa girman matsalar, wasu in suka shiga ciki abin sai ya musu nauyin da sai ma ki ji sun yi tsaki.
Mm, mm.
Saboda lillahi wa rasulihi daga waje ne hangen menene ake cewa hangen dala ko to shi ake yi, sai ka ɗauka matsalar da ka shiga kai za ka iya magance ta.
Mm, ake ma ba shiga
Wallahi wa rasuli by the time ka shiga ka fahimci me ke faruwa a ciki. To wasu a nan gaskiya za a iya musu wannan uzurin.
Mm,
Kuma wani lokacin kin ga implementation policy daban, implementing daban.
mm.
Matakai matakai ne, kuma a wani lokacin za ki ga kayan aikin ma da kake buƙata kai wani aikin baka da shi. Wasu za ki ga wasu mukaman da za ki ga an ba su, wani zai ki ji ya ce office ɗin shi bai da budget. Kin gane, sai shi zai san kama kaman da zai yi, shi zai san hanyoyin da zai bi domin ya gamana cewa eh, ya yi implementing wasu projects ɗin da yake, ko kuma ya ba da wata gudunmawa mai ƙwari.
Samu kuɗi.
So kin ga sai ka shiga daga ciki za ka fahimci wasu matsalolin.
Gaskiya.
Haka.
Kuma kamar yadda na faɗa, kin ga personality, wani yana jurewa, wani kuma dama ya saba can da gwagwarmayar, in ya shiga kawai zai ɗora ne daga inda ya fara. Kuma mentorship kamar yadda ya faɗa ba ƙaramin mahimmanci yake da shi ba wajen tallafawa matasa a cikin irin wannan tafiyar.
Za mu zo wurin abubuwan da ya kamata a yi.
Yanzu ni wani tsokaci da nake son in yi a maganan ki, maganan shigan matasan nan.
Kana so ka
Wato akwai abin da yake kashe matasanmu yawanci, tsoro. Yanzu kin ga abin da nake son ku gane shine duk zaman ka matashi, zaman ka matashi ba certificate ba ne, ba wani eligibility ba ne. Akwai matasa na gari, akwai na banza. Matasa ke shaye-shaye a lungu. Da yawan matasanmu yanzu abin da na lura ko da tsoro da kuma ɗacin rai, suna ganin ba a yi daidai kuma ba su iya shiga ba. Abin da nake son ka gane, in kana matsayinka na matashi sai ka nuna za ka iya. Sai ka nuna za ka iya kafin a jawo ka. Duk wannan abubuwan da ake a offices kake ganin wane na yi, wane na yi, za ka iya, amma sai ka nuna za ka iya. Shin kana da wani talent? Duk wani da kake gani babba a ƙasan nan bai son ka zo ka zama mai liability ko wani abu, amma kana da wani abu da za ka iya offering. In kana da shi ka je ka kai kanka, kai presenting kanka. Da yawan mutane sun taso ba a san su ba. Sun je offices da yawa. Yau wasu na tare da shugaban ƙasa ba 'yan wani ba ne. Haka aka yi a mulkin baya. To amma sai ka zo ka nuna wani abu, ka nuna za ka iya. Wani abu shine duk abin ni abin da na sa ma raina shine ba ma irin offices naku ko siyasa ko wani abu, duk abin da ka ga ana yi ba daidai ba to ka shiga ka gani. Duk abin da baka yadda ba, wani na office kake ganin kamar ya samu dama ne yanzu ya zama ɗan iska, ka je kai ka gani, gwada zuwa gurin, wani contribution zaka iya ba da. In ka shiga cikin abin, akwai wani a cikin shugabannin mu ya ce wanda da ake ganin siyasa ta lalace sai fa ka sa hannunka kake wanke kaya mai datti.
Na san cewa kana da abubuwa da dama da kake yawan magana a kansu, musamman da suka shafi arewacin Najeriya. Alal misali aure, shugabanci da yadda za a samu mafita dai kan matsalolin da muke fuskanta. Kuma kana yawan fuskantar backlash da suka sosai daga mutane kan Yanayin maganarka da abubuwan da kake faɗi da kuma karsashin wato maganganunka. Baka taɓa jin ka karaya ba saboda irin waɗannan cin mutunci daga mutane?
Gaskiya ban taɓa ji ba, domin abin da na sani shine a iya fahimta na, cin mutuncin da ake min bai kai yaban da ake min ba. Ni kuma na san ina alfahari, iyayena ma na alfahari da ni. Yau duk wanda ya san ni ta fuska mai kyau yana alfahari da ni. To don cin mutunci, duk wanda kika ga ya ci mutunci bai da abin da zai faɗa na arziki ne. Duk wanda kika ga ya ci maka mutunci, ka faɗi wani abu ne da yake kwafsawa, wani abu da bai daidai da ra'ayin shi ba. Amma inda yana da wani abu, ba yadda za a yi daga gyara kayanka ya zama sauke mu raba.
To masu kallo, barka da dawowa. Da fatan kuna jin daɗin episode ɗinmu na yau. Kamar yadda kuka sani, a yau muna magana ne akan irin abubuwan da matasa a al'ummarmu za su iya yi domin taimakawa wajen ciyar da al'ummominsu daban-daban gaba. To muna tare da Hauwa Liman da kuma Muhammad, wato Young Ustaz. Barin dawo wurinki. Wasu matasa sai su ga kamar ni ƴar ƙarama ta me zan iya yi, wace gudunmuwa zan iya bayarwa, sai su ga kamar su ba abin da za su iya yi domin taimakar al'ummarsu. Ki ba mu misalai na irin abubuwan da matasa za su iya yi domin ciyar da al'ummarsu gaba.
To kamar da kika faɗa ne, akasari wannan tunanin yana nan zaune saboda da yawa wasu gwiwoyinsu a karye ma suke, za su ga ai wannan ba ma haƙƙinsu ba ne ba, wannan ba ma hurumin su shiga ciki ba ne ba. So kin ga lillahi wa rasulihi, matasa dole sai sun fito su ma sun shiga cikin tafiyar gyaran al'umma. Na farko kuma abin da zan fara magana a kan shi shine gyaran tarbiyyar kai karan kanka. Ka fara da kanka. Ai Malam Bahaushe ya ce in ka yi daidai ka sani, kowa ya gyara ya sani, kowa ya ɓata ya sani. Idan daidai nike na sani, idan ba daidai nike ba na sani. So ta yaya za ka zama na cewa kana da character mai kyau, kana da hali mai kyau, kana gudanar da mu'amalarka ta yau da gobe a hanyar da ya kamata, kana bin tsarurruka, kana bin hurumin da misali in doka ta kafa, in layi ne ya kamata a bi in ka zo guri za ka bi. Misali in bola ce za ka zubar da shara ce, ba za ka sauke windon motan ka ka jefar ba. Wa'annan ƙanana ƙananan abubuwan a matsayinka na matashi, ya za ka zama ɗan ƙasa na gari? Duk ƙasashen da suka ci gaba in kika duba abun, har kullum muna tattaunawa tsakaninmu za mu cewa wai me yasa a Najeriya mutum zai ci abu ya saukar da gilashin shi ya jefar, amma da ya tsallake ya bar Najeriya ko ya shiga Ingila ko nan Ghana, sai ki ga wannan ɗabi'ar.
Ghana.
Yes.
Yes.
Dan ba zan manta ba da kwai labarukan da zaki ji ana cewa wasu sun je Ghana sun yadda abu an ce ai wannan ɗan Najeriya ne. So kin ga ta yaya kai karan kanka zai zama cewa ka zama ɗan ƙasa na gari? Ka fara daga kanka tukunna. In kai wannan sai kuma kai tunanin ya za ka shiga ciki kai ma ka ba da taka gudunmawar. Har kullum abin da nake faɗa wa matasa, suna ga abin na da girma, ƙwarai kuwa matsalolinmu suna da girma, amma mene kuma ai it takes da kaɗan da kaɗan ya kamata kowace gudunmawa za ka iya badawa. Kamar yadda nake gaya musu a duk tarurrukan da muke yi, ba za ka iya yin komai ba, but menene a cikin inda kake, a cikin gidanku, a cikin unguwarku, a cikin local government ɗinku, a cikin jiharku, kamar yadda nake ce musu a turanci, within your sphere of influence, ko me za ka iya yi duk mun ƙanƙantan shi. Ba lallai sai kana da dole kuɗi ne za ka ɗauka ka ba da ba, a'a. Misali volunteering, aikin sa kai na kyauta, da kwai initiatives, da kwai tsarurruka da dama, wasu na gwamnati, wasu na NGOs, wasu ba na, wasu na individuals kamar irin mu, kin gane, za ka iya zuwa. Misali yanzu kin ga idan za mu yi taro a garuwa, volunteers muke kira, kuma matasan nan suna amsa kiran suna fitowa, kiga sun zo. Wannan hanya ce wadda kai ma na ɗaya za ka ƙara ma kanka ilimi, za ka ƙara ma kanka abin da ake kira sanin jama'a, wato network. Kin ga platform ne shi ma wanda ka amfana da shi, ka san mutane sun san ka, in wata dama ta zo ka san wane ya san ka, zai iya kai ma kiran ka a dama da kai. So kin ga wannan shi ma wata hanya ce da matasa idan suna wannan aikin sa kai din, suna wannan volunteerism din, za su iya ba da gudunmawa wajen ci gaban al'umma ta fannoni da dama. Kin ga misali inganta ilimi.
Yanzu idan matasanmu suka haɗa kai kamar yadda su Young Ustaz suka kafa wannan ƙungiyar tasu, ki imagine a ce a kowace ƙaramar hukuma da matasanmu, maimakon zaman haka nan da ake, an kafa wata ƙungiya ta matasa wanda suna ba training, kamar yara za su zana JAMB ko yara za su zana SSCE, ya zama na matasa wanda su kuma 'yan jami'a ne sun shigo ciki. Kin ga ba gwamnati ba, amma sun taimaka sun inganta ilimi a ƙananan hukumominsu. A'a, gyaran unguwa ne, ƙazanta ta yi yawa, matasa sun haɗa kansu sun zo sun yi abin da ya kamata. Da kwai misalai da dama.
To yanzu ka yi maganar ƙalubale. A matsayinka na matashi, waɗanne ƙalubale ka fi fuskanta yayin wannan tafiyar?
Gaskiya ƙalubalen suna da yawa. Wato in ka zamo kana kai ne na tsakiya a wannan sabgar, kai ba mai zartarwa ba ne kuma kai ba mabiyi ba ne 100%, kana da ƙalubale. Saboda ƙalubale ne za ka fuskanta ta kai daga manyan kama access to manya da wasu opportunities ɗin da wani abin haka, abin da kake da shi da lokacinka da kuɗinka da fikirarka, kai za ka ware ka yi, wani bai sani ba a duniya. Wannan ƙalubale tunda baka da wanda ka bi, baka da wata da hanya da ke pumping maka wani abu. Na biyu kuma ƙalubale kamar da na faɗa miki, wanda ma kake ƙoƙarin ka isan ma saƙon, ya za ka yi ta fama da shi, fito aƙalla fito cikin lokaci, ya zo ai kaza, zauna ƙarfi kaza. To irin ƙalubalen da za ka samu, kai kake aikin ka kai kaɗai da ku da irinka, ina miki misalin mu na tsakiya kenan, kai kake aikin da ya za ka yi tunanin ya za ka yi kaza, ya kuma za ka zo ka aiwatar da shi. Wato tunanin naka ne, implementing din ma naka ne. To wannan ƙalubale ne fiye da inda mutane ke tsammani, musamman tunda kai ma kana da rayuwa, you have a life to live. Ba wai kullum zaka kwashe abin da kake da shi kai ta samu al'umma, kai ta samu al'ummar da baka ganin impact ba, kuma baka da inda wani helping hand. Look, in so many cases kana samu, akwai inda kake samun mataimaka, maybe in ka zo wani abubuwa haka in ka fito da mutane, amma akwai ƙalubale fiye da inda kike tsammani. Wato aikin gwagwarmaya aiki ne da yake cin rayuwa ma ta wani lokaci.
To alal misali yanzu waɗannan ƙalubalen da ka faɗi, wannan tambaya ce da zan jefa wa dukan ku biyu. Me kuke ganin za a iya yi domin magance waɗannan ƙalubalen?
To, abin da nake gani shine ni ta ɓangare na, aiki ne ya fi ƙarfin mutum ɗaya. Idan ni na ɗauka zan yi, mutane gwargwado irina, irinki, irinka sai sun ɗauka za su. Wato idan muka ɗauki rayuwar, me ake cewa, jifa in ya tsallake kaina ya faɗa kan uban kowa. To lallai za mu ci gaba da samun waccan gurɓatacciyar al'ummar da muke gani da ba san ina aka dosa ba sana'a. Sai mutane fa sun zo ko abin da nake gani shine akwai mutane da suke tare da kai suke irinka a cycle ɗin naka ma, wasu za su ga wahala kake. Wani me yasa kake saka kuɗin kake wani ɓata me abu ba na ba. Kin gane? Kai ba abu kaza kake ba, me yasa kake? To sai mutane sun yadda za su yi. Kamar yadda muka yi forming cycle ɗin mu da abokanai ne, kuɗin mu muke ɗauka mu sami. To idan imagine a ce inda kuma akwai kusa da mu, wasu na kallon kana wahala, wasu na kallon kana da manufa, wasu na kallon ma cin kuɗin abin kake ko na abu. Idan da a ce ƙara yawan abin da muke da muka yadda mu saka kuɗin mu mai irin wannan gyaran al'umma, imagine me za a samu a society. Sannan ƙalubale na biyu, su kuma mutanen mu na ƙasa wanda ake son a taimaka ma, dolen dole, dolen dole sai kun yadda kun shirya a taimake ku kamar yadda na faɗa ɗazu. Sai ka miƙo hannunka ne za a iya kamawa a ɗaga ka. Sai an ga kana ba shi wa yanzu in don wuce kawai ka tare ni mota na ka ce min gidan ba a ci ba. Gobe ka ƙara ce min gidan ba a ci ba. Jibi ka ƙara ce min matar ta haihu. Wata tara matanka ta haihu, baka shirya a taimake ka ba. Amma yau na wuce na ganka kana buga kusa ka gwangwangwan, gobe na wuce na kana yanka katakon ka gwangwangwan, ko nan can wane fa mutum ne da in na taimake shi a kafintancin nan kila na inganta mai zai sabunta abin kuma zai ba ma wasu aikin yi, zai ɗauki wasu ya ba su aikin yi. So sai ka nuna kana da abin yi. Arziki na Allah ne, amma yana da kyau a ce a ɗan adam kana da manufa. Ni abin da nake ce matasa a duk duniyan nan, banda Ubangiji da iyayenka, babu abin da ya kamata ya fi maka muhimmanci irin hanyar neman kuɗinka. Ba tarin kuɗinka ba, amma hanyar neman kuɗinka. Ina ka dosa a rayuwa? Me kake so kai a rayuwarka? Allah bai halicce ka kawai don ka zo ka zama katako ba. Dolen dole girma kake, me kake so ka zama gobe? Ina ka dosa a rayuwa? Kafinta ne ni, na sa hanyar kafintanci na, ai Allah na azurta mutane da kafintanci. Na dage, faci nake, baka nake ne ni, baka nake da ke yara mu a mota Abuja na yafi ni arziki. Amma menene da haka ya ɗauki yan uwan shi, akwai wanda na san Turai suke karatu. A'a, sana'an nan da ita na riƙe, ita na dogara da shi na dosa. In wani zai taimaka min ya taimaka min a kanta. Amma ba wai in zo a bani kaza, matana ba ta da kaza, matana arziki na san zai kare a kwana ɗaya. Kana iya kana sana'ar ka jarabta ta same ka, amma ya zamanto kai madogarar ka shine tun farko yanzu da ƙuruce ka baka san ina ka dosa ba.
Sai dai kai ƙwallon layi, an jima kai shaye-shaye, an jima kai waye. Ba inda za a taimake ka. Duk inda nake son in taimake ka, ba inda na iya da kai.
Kamar yadda ya faɗa, yana ɗaya daga cikin ƙalubalen da ake fuskanta. Shi wanda kake so ka taimaka ma ya shirya, ya zuciyar shi take, ya tunanin shi yake so. Wannan mindset ɗin da har kullum muke faɗa, duk yanda kuke so da ku taimaka wa matasa, sai ya zama na cewa an fara samar da wannan sauyin na tunani, su fuskanci ma ina rayuwar ta sa gaba, a daina zama kamar yadda muke kara zuban nan na kawai mutum ya zauna, abin da sai ki ji ana cewa ai zakaran da Allah, no, bakin da Allah ya tsaga ba zai hana shi abinci ba.
Eh, abin da zai ci ba.
To amma har kullum kana zaune a ɗaki ma ai sai ka fito ka je ka nema, ko kuma sai ka kira wani ya kawo maka. So wannan zuciyar, mindset ɗin nan, gaskiya ba ƙaramin challenge ba ne.
To yanzu lokaci ne da muka kusan zuwa wato ƙarshen shirin, amma kafin mu tafi zan so ku ba masu kallon mu ko matasa ko gwamnati shawarwari kan muhimmancin wato damawa da matasa a ɓangaren wato gyara al'ummarmu.
To, shawara na zai kashe kashi biyu kamar yadda kika faɗa, gwamnati da matasa. Gwamnati ba gwamnati kawai mai mulki, wani na ofis, wani gwamna ba. Ni ina ɗaukar duk wanda Allah ya ba dama da wani izza da wani iko gwamnati ne. Ko ka yi ko kar ka yi, wasu za su yi. Yau wasu sun kwanta dama ba su yi ba, wasu sun kwanta dama sun yi kuma ana tunawa da su. Babu abin da ya fi jin daɗi da riba irin gina al'umma, gina mutane. Dan ka zama gwamna, ka zama minista, ka zama menene, guda nawa aka yi suka ƙare? Akwai gwamnonin da suka sani nika sani yanzu fama suke da kansu, tsoffin gwamnoni. Babu abin da ya fi maka irin kai engaging matasan nan. Yau a Najeriya akwai wanda ake sai musu decision makers ne a ƙasa. Saboda menene? Sun gina wasu. Yau irin waɗanda suka gina suke zama gwamnoni, ministoci a guri kaza, senatoci a guri kaza. Ba wai dan kai kana buƙatar su ba, sai dan ka san ka shuka wata al'umma, su ma su zo su shuka wani. Ba dan su kawo maka abin da zaka ci ba, kai ka kai matsayin da zaka yi. Gwamnati kuma ta sani, ko an ki ko an so, ana son a inganta rayuwa sai an yi da matasa. Duk ƙashin bayan kowace al'umma matasa ne. Duk kuma in ana so in sai an engaging matasa na gari da kuma inda za a gina rayuwarsu. Don yanzu abin da aka lura rayuwa shine matashi shine wanda ya zama maka boyi boyi. Ba mu da hanyar da kuke da yawan mutane ba su bin hanyar da za su yi discovering potentials a jikin wani. Wane yana da abu kaza, yana da ilimi, yana da fikira, ko kuma in ni a matsayina na wane na kai matsayi a ƙasa, ina da wata gidauniya, wani foundation da za a dinga tsinto mutane kaza. A ƙwallon ƙafa ne yaro ya iya, ya iya karatu ne, ya ƙware ne, yana da first class, ya za mu nema mai opportunity a duniya? Da yawancin ku shugabanni ne, gwamnati ne, kuna da mutane a waje, kun san mutane a waje. It's high time a ce muna da irin wannan a arewacin Najeriya dan a dinga inganta rayuwar mutane. Ko kai ko kai zaka kwanta dama, wata rana duniya za ta yi ba kai, kuma za a zo wasu za su yi. Kuma matasan nan wanda zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ka taimaki wani ko ka taimaki wani, Allah zai yi ya azurta shi ko ya inganta rayuwar shi. Amma kai ka zamo kana ɗaya daga cikin babban abin da zai fi maka abin alfahari, ya zamo kana ɗaya daga cikin abin da kai contributing, kana gidanka ka ce, "Oh, yaron nan sanadiya na ya zama kaza." Akwai wanda na sani yanzu a Abuja nan haka yake, in kika je gidan shi kina iya ganin sanatawa ne, gwamnawa ne, sai ce miki ai lokaci ɗaya shi sa aka fara bashi ticket ɗin siyasa. Ba sai yaran da suka muku banga a siyasa ba, wa kuma yaran ku na cikin ku ba ne kaɗai matasa. Matasa na nan, ku nemo hanyar da za ku dinga pinpointing ɗinsu ku dinga. Sannan kuma mu ɓangaren mu matasa, a matsayinka na matashi ka inganta rayuwarka. Na farko dai ka zama mutum nagari, ka fara gyara halinka. Duk inda na ina gaya muku, dan ka zama matashi, matashi ba wanda zai zo ya ɗauko ka a kwararo kana shaye-shaye ce zo in baka SA. Ba wanda zai ɗauko ka kana nan kana sare-sare ko kana ma 'ya'yan mutane fyaɗe ya ce ya zo a ganka kusa da shi ko kusa da 'ya'yan shi. Ba zai yiwu ba, sai ka fara gyara halinka a matsayinka na matashi. Na biyu, sai ka yi karatu. Ko ya ka ƙi ka so, zamanin yanzu sai ka yi karatu. Karatu na zamani, karatu na addini. Ba shi yiwuwa yanzu ka zo ka ce ai su wane yan boko ne, su wane su tsawwala, su wane ustazai ne. Kai meye ka dogara? Ba wanda yake son ya zo jawo ka kusa da shi sai ka yi karatu, sai an ga value a jikinka. Kamar yadda muke ba shugabanni shawara da su jawo matasa a jiki, ba za su jawo na banza ba, sai ka zama nagari a matsayinka na matashi. Ka dage 100% ka tabbatar ka yi karatu. Kuma yanzu Allah ya kawo mu zamanin kakka ce wani talauci ko kai maraya ne zai hana ka karatu. Akwai hanya da fafutuka da buga-buga da yawan mutane a Najeriya yau da talla suka dinga kai kansu makaranta sun zama wani abu. Na uku, komai gatan ka ka nemi sana'a.
Allah mai ka nemi sana'a, komai gatan ka, ka nemi sana'a. Sana'a ka mutuncinka, ita ce za ta sa ba za ka zama mutum banza ba. Ita ce za ka sa duk wanda ka je gaban ka ka ce mai kaza nake, kalle ka da mutunci, komai kaskancinta, ka riƙe sana'a ka, ɗan lami.
Haka ne, mun gode sosai. Bari mu rufe shirin da ke, wace shawara zaki ba da?
Shawarar da zan ba da gwamnati, abin da zan fara da shi ne a ba ƙara ba ma matasa da yawa dama. Saboda tafiyar lillahi wa rasulihi da akwai matasa masu sanin ya kamata, masu sanin masu ideas da yawa, wanda kuma idan aka janyo su aka tafi da su ba ƙaramar gudummawa za su ba da ba domin ganin cewa al'umma ta inganta, ta bunƙasa. Sannan kuma jagoranci na gari, saboda me? Su matasan nan suna mirroring abin da manya suke yi. Taɓarɓarewar mu yanzu ya kai level ɗin da abin da na ƙasan suka ga ana yi ya zama kaman normal ne ma kawai, abin da bai kamata ba, saboda amma sun ga ana yi ya zama normal ne, kowa shi yake yi. So kin ga ina kira da cewa a kwatanta adalci, a kwatanta ingantaccen tafiya wadda zai zama na cewa idan matashi ya kalla shi ma zai yi alfahari, ya zama na cewa ya ɗora akan wannan tsarin. Sannan kuma su matasan, kamar yadda ya faɗa, kiran da zan yi, su bar barin abu kawai kara zube. Wancan satin na haɗu da wata wadda muka daɗe ba mu haɗu da ita ba, sai ta bani plan ɗinta na nan da shekara 5. Ta buɗe min ta nuna min nan da shekara kaza ina so in yi kaza, in yi kaza, in yi kaza. So ba akasarin matasanmu ne zaki samu suna da wannan focus ɗin ba, suna da wannan direction na inda suke so su kai ma. So na ɗaya, kin ga sai ka samu ka canza mindset ɗinka, ya zamana kana da values ɗinka, attitudes ɗinka, hanyoyin da za ka bi domin ka kai magaci a inda kake so ka kai, sai ka tsara shi ya tafi. Kamar yadda ake faɗa, nasara ba ta faruwa kawai kai tsaye haka. Combination of abubuwa ne, da jajircewa, da ilimi kamar yadda ya faɗa, da sana'a, da sanin ya kamata, da wasu mutane kai mu'amala da su, wane ne zai iya taimakon ka, amma me ka shirya domin a taimake ka. Kamar yadda ai bature ke cewa "Opportunity comes", but dama tana zuwa, ka shirya ma daman nan idan ta zo. So kin ga matasanmu sai ya zama na cewa sun zama a shirye domin idan dama ta zo su ma za a tafi da su, za su iya karɓa kuma za a iya tafiya da su.
Za su iya karɓa.
Baya ga haka kuma, abin da zan rufe da shi shine da kwai damammaki a duniya. Matasanmu su daina rufe kansu dole sai a Najeriya ne ko a nan ko kuma dole sai a gwamnati.
Sosai. Sosai, sosai, sosai. Sosai.
Da kwai matasan da na sani waɗanda damammaki sun yi amfani da su barkatai, yanzu su koma ka ba su sun gina kansu, wanda ga su nan da yawa sun samu funding. Idan wani gidauniya ce kake da ita, idan wani abu ne kake so ka yi, idan har kana yi don Allah kuma kana yin shi ta hanyoyin da ya kamata, wallahi da gwamnati ko ba gwamnati za ka ba da muhimmiyar gudunmawa wajen ganin gina al'ummanka.
Sosai. Gaskiya.
Da kwai damammaki, su fito su nemi waɗannan damammakin. Kuma kamar yadda ya faɗa, ilimi fa yanzu abin da ake cewa Google is the university. Ko me kake so za ka iya nema. Social media a taimaka a yi amfani da ta hanyar da ya kamata. Da kwai damammaki birjik, idan an je a neme su, ba wai a tafi da a watsar da data ta tafi a banza haka nan ba tare da an yawwa, a nemi hanyoyin da za a bi online, on social media, a yi amfani da technology ɗin nan ta hanyar da ya kamata a taimaka wajen gina al'umma.
A ringa rawan TikTok ana ci ana gaskiya ne. Gaskiya ne.
To mun gode sosai sosai, mun gode. Da haka dai muka zo ƙarshen shirin namu na yau, kuma da fatan waɗanda ke kallon mu za ku yi amfani da waɗannan shawarwarin da suka bayar. Kamar yadda kuka ji, a matsayinku na matasa akwai gudunmuwar da za ku iya bayarwa komai ƙanƙantarsa. To mun gode sosai Muhammad da Hauwa da kuka zo wannan filin namu kuka wayar wa matasa da hukumomi da dai sauran waɗanda suke kallon wannan shirin, kuma da fatan za su yi amfani da su. Da fatan in muka sake gayyata ku za ku zo.
Insha Allah.
To muna godiya sosai. Kafin mu karkare shirin, zan miƙa godiya ga wanda ya ɗauke mu wannan shirin yau, Abba Auwalu. Kamar ko da yaushe, sunana Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani. Sai mun haɗu a episode na gaba.